Sojoji sun kashe fararen hula a ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno. Ana zargin dai sojojin saman Najeriya sun yi lugudan wuta akan fararen hula a ƙaramar hukumar mulkin Kukawa da ke jihar Borno. Biyo bayan atisaye tare da kuma hare-haren da suke kaiwa a wasu yankuna da ke ƙaramar hukumar Kukawa ɗin da kuma faɗin jihar Borno domin tabbatar da cewa an murƙushe 'yan ta'addan da ke cikin daji, musamman ma sansanonin 'yan ta'addan irin su ISWAP da kuma Boko Haram. To ana tsaka da haka ne aka samu rahoton sirri na cewa fa cikin mutanen da aka bambame ba wai 'yan ta'adda bane kaɗai, har da fararen hula. Mai yawancin su matasa ne masu sana'a kifi a ƙaramar hukumar Kukawa ɗin ta jihar Borno. Idan za ku iya tunawa dai, an sha ganin ana samun waɗannan matsaloli inda sojoji suke kai hare-hare, daga ƙarshe hare-haren su ƙare akan fararen hula ko kuma su ƙare kan al'ummar gari. To irin haka ne da ta ƙara faruwa. A shekarar nan da muke ciki an samu irin waɗannan matsalolin da dama, amma dai har yanzu mun kasa sanin menene makasudi da sojoji suke samun irin waɗannan matsalolin. Shin rashin cikakkun bayanan sirri ne, ko kuma rashin ƙwarewa ne, ko kuma rashin ingantattun kayan aiki ne da ba za su iya tantance cewa waɗannan fararen hula ne ba, ko kuma waɗannan 'yan ta'adda ne, ko kuma rashin tattarar da bayanan sirri ne? Wannan ya zama wajibi mu tura ƙalubale ga rundunar sojojin Najeriya da gwamnatin Najeriya na cewa me yasa ake samun irin wannan matsalar ta kashe fararen hula yayin atisayen sojoji, wanda abin ya zo ya zama fiye da a ƙirga a Najeriya. A duk inda sojoji suka kai wani gagarumin hari a cikin jeji ko kuma a wasu sansanoni, sai an samu irin wannan matsala ɗaya ko biyu. Yanzu dai ana son a ce shin al'ummar gari ne ke shiga cikin inda 'yan ta'addan suke fakewa suna mu'amala da su, shi yasa idan aka ji ta aka kai hari sai a kai hari ma kan wa'innan mutanen har su sami fararen hula, ko kuwa ne mutanen dajin ne, ko kuma a ce 'yan ta'addan ne ke shigowa cikin gari suna cuɗanya da mutane, wanda su kuma idan suka tashi kai ma ko kuma farmaka wa'innan 'yan ta'addan su farmaki mutanen gari? Dole sai ɗaya ta faru. Ko dai a ce mutanen gari suna mu'amala suna cuɗanya da 'yan ta'addan nan, shi yasa idan aka tashi kai hari zai shafi mutanen gari, ko kuma a ce su kuma 'yan ta'adda suna shigowa cikin gari suna cuɗanya da 'yan mutane, ko kuma shi yasa aka tashi kai masu hari sai su shafi mutane. Dole ne sai an yi haka, saboda mafi yawanci na tabbatar da cewa rundunar soji ba za ta kai hari ba ba tare ta tabbatar da location ɗin da ya kamata a kai harin nan ba, da kuma su wa'inda mutane ne suke wannan wurin da za a kai hari. Halin yanzu muna buƙatar mahukuntan Najeriya su duba, sannan kuma su auna su gani. Tabbas kashe rayukan al'umman ƙasa waɗanda ba su ji ba su gani ba, ba ƙaramin hatsari bane, ba ƙaramin komawa ba yake haifar ma da ƙasa ba. Sannan kuma ga ɗanyen ɗibgin alhakin da ke kan al'umma. Ya zama wajibi a samu ƙwarewa da bayanan sirri da kogewa, sannan kuma al'ummar gari su tabbatar da cewa ba sa cuɗanya da 'yan ta'adda saboda guje ma irin wannan mummunan ƙarshe da ake samu a halin yanzu a bambaye mutum daga sama. Suna na John Tek, mai kawo muku rahoto kai tsaye da gabas ake sun daga baki ɗaya. Me ra'ayin ku tare da wannan rahoton na kawo muku da cewa rundunar sojoji ta bambame fararen hula da dama a ƙaramar hukumar mulkin Kukawa ta jihar Borno kamar yadda aka rawaito? Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah Ubangiji ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Nagode.